Baby, baby.
Ya ne?
Normal ne baby, abinda nake so da ke yanzu, kin san idan kika shiga cikin gida ina kallon ki kika juya zaki shiga gidan nan, ina samun jin daɗi sosai.
Shi yasa nake bala'in son ka. Idan na sha maganin nan, na sha maganin nan, idan na shiga ruwan nan sai in ji wani sanyi ya hau min kai.
Aba baby na, ai ko gosulo zan zauna na shiga gosulo domin in kawo miki wannan magani.
Ah, shi yasa kake bala'in burge ni wallahi.
Normal ne.
Kai, amma dai na ji daɗi yau wallahi, na nishaɗantu.
Kin ga gayan ne ma yanzu yake kira na akan batun in je in karɓo ma, ai dole in je in karɓo miki magani.
Sai mun haɗe.
To shikenan, shiga ina baby baby.
Da Allah ya sauri, ka san ina girmama magani.
Eh, dole in kawo miki magani.
Ah, sai ka dawo. Ina nan ina jira.
Baby baby, wow.
Bye bye.
Kai, to wannan rayuwa fa in ba na fa mutum ya yi ba zai ci ubansa ba. Allah ya ba ki rage abin da ba.
Kin gani dai harka ta tarbiyya na ɗora ki a kanta tun kina 'yar ƙaramarki har zuwa yanzu. Saboda haka ki kiyaye, ki ringa kula, ki bi abubuwan da ya zamanto cewa nake gaya miki. Kuma duk irin abin da ya zamanto cewa zai saɓa wa Ubangiji ko zai saɓa wa sunna Annabi, ki gujaye shi, ki kiyaye shi. In kika yi haka zai zamanto cewa ki samu kyakkyawar rayuwa, ki kuma rabu da duniya lafiya. Kuma duk abin da ya zamanto na amana ne aka baki shi, ki riƙe shi amana tsakaninki da Allah. Kada ya zamanto cewa zuciyarki ta raya akan cewar ki ci wannan amana, kar ki yadda. Kuma duk wanda ya zamanto cewa za ki zauna da shi, ki zauna da shi bisa amana da gaskiya. In mijinki ne, ki masa tarbiyya kamar yadda na gina ki akan ta. Idan ya zamanto cewa ya saba miki, ki yi haƙuri, ki haƙura, kada ki ce za ki yi fushi da shi. Kin ji abin da na gaya miki ko? Yawwa, da fatan zai zamanto cewar kin gamsu da duk irin abubuwan da nake gaya miki. Kin gani dai akan tarbiyya na saki, kuma amfanin ilimi aiki da shi. Kada ya zamanto cewa ki ilimin ba za ki aiki da shi ba. Duk abin da ya zamanto cewa na hanya ce wacce fanɗararriya ce, kada ki yadda ki bi ta, ki bi hanya ta gari. Kin ji abin da na gaya miki ko? Allah ya miki albarka.
To, zan fita.
Ta a da lafiya.
Me zan taho miki da shi?
Da abin da ya samu.
A gaske? Shikenan, sai na dawo.
Ta Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mun kai. Kiyaye.
Ka gama?
Na gama.
To ni bari ka ji in gaya maka. Ka gani? Ni yanzu ba aure ba ne a gabana. Rayuwa ce kawai a gabana. Idan kai ma kana da sha'awar rayuwar, kaga sai ka zo kawai mu yi rayuwa. Saboda haka ni gaskiya babu aure a gabana yanzu, rayuwa ce kawai. Saboda haka ka bar ni kawai in shana. Aha.
Allah sarki Maryam. Baran faɗa miki, ni ba rayuwa ce a gabana ba, aure ne gabana. Kuma wallahi wannan ƙazamar rayuwa da kike, sai kin zo kin yi nadama. Akwai lokacin da auren ya miki nisa, kina bin sa, lokacin ya riga miki fitin kau. Wallahi kuma dole dole sai kin zo kin yi nadama.
Ka gama wa'azin naka?
Na gama, saura na duniya, domin na san za ta miki.
Wannan abin da ya shafe ka ne, ba ta shafe ni ba.
Abin da ya shafe ki dai.
Kasuwa ta tashi, kasuwa za ta tashi. Yau kuma magariba billahi lazi a ƙofar gidan nan za ta yi. Yau su Sa'idu dan ubansu sai dai su sha mai wallahi a dan na tashi magana sai da mai ta ƙare magariba ta yi. Nan halitta haka.
Shirye-shiryen da ake yi an riga an gama shirye-shirye, tunda har ka aminta da ni, ni ma na aminta da kai. Kawai ka turo magabatanka a yi auren nan.
Eh, me kika ce?
Ba wani abu nake cewa ba, cewa na yi tunda dai ka aminta da ni, na aminta da kai, ka turo magabatanka a yi auren nan. Ya na ji ka yi shiru?
To ba komai. Zan baki amsa, amma sai lokacin da na ƙara dawowa.
To ko me yasa haka?
Ba komai, kawai sai an jima. Na gode. Ma yarinyar nan fa ta ɓaro min aiki. An ba komai, kawai zan faɗa mata gaskiyar lamari. To shikenan.
Ha.
Ai tun da na ga mashin na ce to baka fita ba.
Malam. Wallahi ina cikin gida muna magana da mama ne.
Shine na ce to ina ta ƙoƙarin da in nemi yaro ma.
To lafiya? Ai da ka shiga daga ciki.
A haba, ai daman cewa ne dai bari na tsaya tunda za ka fito sai mu tattauna.
Amma dai lafiya?
A lafiya ba lau ba. Kamar dai yadda ka sani ina da matsala da matata, wannan matsalar tana nan har yanzu bata kau ba. Na rasa abin da ke min daɗi, kullum na rasa abin da ke damuna, kuma gashi Allah ya jarabce ni da santa.
Shawarar da nake son fara baka ta farko shine ka san su mata fitina ne, kuma mata suna da rauni, kuma ba za ka taɓa haɗa hankalinka da nasu ba, musamman ma sha'ani na rayuwa, balle a zo ɓangaren zamantakewar aure. Za ga mace da shekaru, amma sai ka ɗauki hankalinta ka auna ɗan namiji ɗan shekara 5, sai ga ta tunani mai tsayi. So abin da nake so da kai, ka ci gaba da haƙuri, kuma kamar dai da na san kana da haƙuri akan zamantakewa ta rayuwa, balle a ce wannan mata ce take ƙarƙashin ka.
Haka ne.
To abin da nake so, dan Allah abokina, ka ci gaba da haƙuri kamar yadda kake yi da kaji. Kamar yadda nake faɗa ma kuma, ka san mata suna da rauni, akwai rauni a gare su, dole dole sai ka yi haƙuri da su.
To wannan in Allah ya yarda zan yi amfani da abin da ka umarce ni, kuma zan ci gaba da haƙuri da ita. Da daidai na san cewa Allah ya riga ya jarabce ni da santa, babu yanda zan yi illa na yi haƙurin. Na ga fita za ka yi, ina ganin ya kamata ka ɗan ko ajiye na.
Eh to Zan je majalisa
To shikenan, ba da.
To mashin ne ka san na ɗan fara. To ba sai fa haƙuri.
Na gode.
Haba Umar, ka duba ka gani yanzu ƙarfe nawa tsakani da Allah. Ƙarfe 12 ta wuce. Ka ji tsoron Allah Umar, ni fa matarka ce. Har ka sa zuciyata ta fara zargin wani wuri kake tsayawa.
Dama nan nake so ki zo. Bara ki ji in sanar miki. Akwai wacce na gani nake zuwa wajenta. Ki ji ma da kunnenki, akwai wacce na gani nake zuwa wajenta. Saboda haka ke in kika nemi ki shiga min hanci da kulle, zan saita miki hanya. Kina ji na ko? Daga yau kar ki ƙare min irin wannan maganar. Na gaya miki.
Ka ji tsoron Allah.
Alhaji Aminu.
Na'am.
Abin da ya kani wajen ka shine saboda irin kula da kake da ni da irin taimaka min da kake yi tsakanina da ni da iyalina. Kuma babban abu ma wanda kake taimakon da kake wa yaron wajena. Shi ne ce ya kamata in zo in samu in maka godiya akan abubuwan da kai mun. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata.
Amin.
Allah kuma ya raya zuri'a. Allah ya ji kan ko mahaifa. Allah sa a gama lafiya.
A to gaskiya ba ma wanne yasa na ci a nemo ka ba. Abin da yasa na ci a nemo ka akan batun shi dan wajenka ne.
Yace ko ba wani abu ne ba.
Lafiya amma ba lafiya ba. Domin na samu labarin cewar zai mai da matarsa.
Eh, kware kuwa.
To ba adawa nake da ya mai da matarsa ba. Illa ina so a tabbatar da an yi gwajin jini, a tabbatar da shin lafiyar ta kalau, lafiya take. Idan an tabbatar fine, sai su mai da aurensu.
Haka ne.
Duk da cewar ka san cewar ana surutu, ka san yarinyar nan ta yi mu'amala da wani namiji a waje, kuma kowa ya san wannan.
Gaskiya ne.
Saboda duniyar nan ta lalace.
Gaskiya ne.
Yauwa, ni abin da nake so lalle lalle ka turo min shi. Daga ₦1 zuwa 100,000 zan bashi domin ya je a yi masu gwajin jini.
Alhaji Aminu, na fahimce ka. Wato kana buƙatar cewar za ka je da shi da ita ko kuma shi ɗin a gwada jinin nata, kuma sannan a tabbatar da cewar ba ta da ciki ko ba ta da cutar zamanin nan.
Babu komai.
Alhaji, na gode.
To shikenan.
A huta lafiya.
Shikenan, sauka lafiya, sai na To ba komai.
Mallah, zan turo shi. Eh, insha Allah. Mallah.
Haba Umar, haba Umar. Dan Allah, saboda Allah, yanzu daga ina kuma kake? Eh? Haba Umar, sai ka ce ba auren soyayya muka yi ba. Ka fa sani Umar, samarin da suke zuwa wurina suna da yawa, amma na ce na ji na gani kai nake so. Yanzu Umar, za ka bala min ƙasa a ido ne? Ina magana da kai baka ce komai ba.
Kin gama?
Na gama.
Kin gama dai ko? Babu saura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiga cikin lamarin nan.
Ina ta jiran ka. Tun ran nan ka zo baka zo ba sai yanzu. To amma tun da yanzu Allah ya kawo ka, ma yi magana. Dan Allah dan Annabi ka fito a yi auren nan.
Shi kin san ɗan adam ana haihuwarsa ne a bisa shi ba komai ba ne. Rayuwa ce take mai da shi wani abu. Magana gaskiya, idan na ce zan fito yanzu don ai magana ta aure a gidanku, to gaskiya ba ni da wannan ƙarfin. Ina mai sanar miki, don Allah ki yi haƙuri. Sai wata rana.
Baby, har yanzu fa baka ƙaraso ba. Ka san ni in ban sha maganin nan ba fa babu nutsuwa. Wallahi nake gaya maka.
Maryam!
Na'am. Sannu da zuwa. Ka dawo? Ta mece ce?
Gaskiya Maryam, na gaji da wannan rayuwar. Saboda haka wannan takardar sakin ki ce. Ki tattara ina ki ina ki, ki bar min gida, na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Aminu, ka fita cikin farin ciki kuma ka dawo ranka a ɓace. Duk wani abin da maka ka faɗa mana, ka san irin maganganun da aka yi a aurenka, na ce na ji na gani. Don Allah ka yi haƙuri.
Kin ga, da Allah kar ki kashe min gwiwa da wannan kalaman naki. Ni idan na riga na gaji da mace, nakan sauya ta ne tamkar yadda nake sauya takalmi. Saboda haka da na zo na dinga wulaƙanta ki, gwara na sallama miki ki je gidan iyayenki. Saboda haka ki je, na sake ki. Kar in dawo in same ki a cikin gidana. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu, don Allah ka yi haƙuri. Don Allah in wani laifi na maka ka gaya min wani.
To baba, ka ji dai irin abubuwan da suka faru. Kuma ta zo ta yi ladama, ta nuna cewa duk wannan abin da ta yi ta yi kuskure, kuma tana neman afuwa akan mu ci gaba da zamanmu na aure. To shine sai na ce mata duk wannan abu ne mai sauƙi. A matsawar zan yafe mata ba wani abu ba ne ba. Tunda Allah ma mune masa laifi kuma yana yafe mana. To so na tabbatar mata da cewa na yafe mata. Shine na ce ya kamata a ce na zo na shaida maka yadda muka yi da ita. Tunda ka san duk abin da ya faru a baya.
Shi daman Ubangiji yana son musulmi mai yafiya. In an masa laifi, an zo an roƙe shi ya yafe. Mutumin naka Alhaji Aminu mutumina.
Maƙocinka?
Eh, ya ce yana neman ka, yana son ganin ka.
To shikenan, ba damuwa.
Ka gaggauta ka je ka ji irin neman da yake maka.
To shikenan, ba
Yauwa, saboda ka ga wannan mutum ne mutumin arziki, kuma mutumin kirki ne.
Haka ne. Haka ne.
Kuma yana yin abubuwa na mutunci da kuma abubuwa na kyautatawa.
To in Allah ya yarda baba, yanzu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, daga nan zan samu na je na same shi, sai na ji kuma me zan ji daga gare.
Ba komai.
To shikenan.
Allah ya shirya. Allah ya shi albarka.
Amin.
Kin aika in zo cikin gaggawa, gaba ɗaya hankalina ya tashi. Na ce wannan kira cikin gaggawa lafiya?
Ni dama Aminu ne zai fita mun rabu da shi lafiya. Kawai yana tahowa sai na ji kira. Sai na gan shi da takarda a hannun shi. Sai ya miƙo min ya ce ya sake ni.
Saki fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ana wata ga wata. Saki? Inna lillahi wa inna. To da wanne za mu ji? Da wanne za mu ji? Ga Hajiya can na kwance bata da lafiya. Ke kuma yana nan ya rabka miki saki.
Shi ya sa ma na ce zan haƙura in ya zo in ƙara ba shi haƙuri.
Yanzu kina zuwa gida shikenan ciwon Hajiya zai sake tashi ya birkice. Ya akai akai haka garin yaya? Me kika masa? To ko akwai abubuwan da kike yi wanda kin kasa gyarawa? Kin ga ko irin zaman kin nan da kika yi yanzu haka zololo ba kwalliya, kiga idon ki fari sal ko kwalli babu. Ba kwalliya ba wani abin nan ɗan kisisi nan na mata ba kya yin shi. Ba kowane namiji yake son irin wannan abun ba. Dole ya raka miki saki, kin zauna zololo ko sarƙa babu a wuyarki, bakin nan ko ɗan man baki baki sa ba. Sannan an sake ki yanzu ki ce za ki rufa, dole ki dawo fa ki gyara, ki ɗan yi kisisi nan dai irin na mata, ki yi kwarkwasa. In kin ga ma ba zai banki ba, ki ce mishi za ki idda a gida. Kin dai ji ko? Ki yi ƙoƙari ki yi haka.
Insha Allah.
Kin ajiye tuna zai kasa cewa kuma.
Ni ko akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Ina jin ki.
Idan ba za ka damu ba, me zai sa ba za ka turo magabatanka su zo a yi magana aurenmu da kai ba? Tunda ka ga ita ba aure ne a gabanta ba.
Shikenan. In kina ganin ba wata damuwa a tattare da ke, ni ma na shirya tun da dama ni ma auren nake so. Amma ki sani, duk sanda kika min wulakanci zan tuna miki da rana irin ta yau da.
Kika zo mu da kokon baranki akan yadda za mu yi aure da ke. Kin aminta da hakan?
Insha Allahu, hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba.
Shikenan. Ni zan wuce.
Al'amin.
Maryam.
Me zai hana mu yi aure ni da kai?
Aure, Maryam?
Aure.
Ai ni Maryam ba zan aure ki ba. Domin sanin kanki ne cewar babu mutumin da ya san me yake zai aure irin gidanku gaskiya. So gaskiya ba zan aure ki ba. Ni kar ki gama ina yawo da ke, ba ina yawo da ke don wani abu ba ne kawai, sai don tunanin yadda nake ganin ki kamar kina da damuwa, nake ɗaukar ki nake zazzage gari da ke domin na riƙa ɗebe miki kewa. Amma wannan in bayan wannan babu wani abu da nake tunani a kanki. Wannan shi ne, amma magana aure ma babu ita gaskiya.
To me kake nufi kenan?
To ai abin da nake nufi ɗaya ne. A sanin kanki dai kin san babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da ke. Haka ne? Ba wani abu da ya taɓa shiga da ni tsakanina da ke?
Haka ne.
To tunda har kin tabbatar da haka, babu abin da zai sa na aure ki, domin kin yi sake na riga na san halinki, na san wace ce ki, kuma na san daga wani gida kike. Kuma gaskiya tunda ma dai kin zo da wannan maganar, gaskiya bana jin zan iya ci gaba da zama da ke. Ina ganin wannan shine haɗuwa ta da ke ta ƙarshe, don ba za ki ƙara ganina ba.
Ke? Ban baki takardar ki ba ne wai?
To wallahi ka ji irin abubuwan da suka faru. To shine baba ya ce na zo na same ka kana nema na. Shine na ce to bari, bai kamata a ce na yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata a ce na zo na same ka.
Ni na cewa bai ce ina neman ka.
Haka ne.
Saboda kada a zo yi abin da bai dace ba. Kuma ni na ganin cewar lallai ka yi ƙoƙari kada ka yadda wani abu ya shiga tsakanin kai da matarka.
Idan har wani abu ya faru, za a iya samun matsala. Amma abin da nake so da kai shine daga ₦1 zuwa 100,000 zan iya taimaka maka da ita don ai ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar.
Haka ne.
Ka yi haƙuri, kar ka kusance ta har sai mun yi ƙoƙari mun je an yi wannan gwaji. Duk da cewar dai wannan yarinyar ta yi abubuwan da ba su dace ba, to amma dai ni ina roƙonka da ka yafe mata, dan Allah yana son mai yafiya, ko ba haka ba? Wannan ba komai ba ne, zan yi iya abin da zan yi akan na ga na taimaka don wannan abin ya tafi daidai ba tare da an samu matsala ba.
Ba damuwa. In Allah da zan yi amfani da abin da ka umarce ni da shi, kuma ina godiya, Allah ba zumunci. Haka ake son aminai na gaskiya. Haka na gode. Kuma Allah da duk wani taimako zan dan tura maka lamba account din sai ka tura mu. To na gode. To ni zan koma.
Shikenan.
Shikenan, Allah.
Wai me kika yi masa?
Babu.
Ke mun bayani, ni ba kuka za ki ringa yin ba, ke mun bayani ji abin da yake faruwa.
Aminu ne ya ce ya sake ni kuma ba abin da na mishi.
Yayi me?
Inna lillahi.
To ni da me zan ji? Ga mahaifiyar ku ba ta da lafiya. Ga kuma kanwarki ita ma a al'amarin nan an sa rana ma na kuma daga na an kuma sa rana na kuma gaya musu su haƙuri. Saboda ba ni da shi na kuma ƙarawa. Suka kuma abin nan ga kuma yanzu ƙarin ya kuma zuwa. Kuma ga wannan larura kuma gashi an sako ki an kaki yanzu yanzu.
Haƙuri za ka yi, mai gida. Insha Allah wannan abin jarabawa ce. Sannan Allah Ubangiji zai yi mana insha Allah. Kuma ki haƙuri, kaddara ce. Haka Allah ya gada mana mata.
Zan fita. Ni dai zan fita. Zan je ko ɗan da ko ne in yi nema in yi. In samu ɗan abu.
Ai ba za ma ki alfahari da ni ba sai na aure ki kin zama matata ta Saboda ke fa na saki matata.
Allah ko? Ka sake ta kuma?
Ba 'yar asali ba ce. Ba ta da usuli. Amma ke tun da ne bincike a kanki na gane cewar ke 'yar asali ce. Ba ki gana makale miki ba?
Haka ne.
Yanzu ya labari.
Lafiya kalau, ina gajiya, ina lafiya. Amma da Allah idan kun gama taɗin ka zo, ina son ganin ka. Eh.
Lafiya ne ko?
Lafiya kalau.
Ko dai cewa zai in fito ne?
Ɗinka ba in ya ce ka fito.
Ina jin. Allah ya sa haka. Eh. Yanzu bara in je mu tattauna da su. Yawwa. Ina gama zan dawo in same ka.
Amma kai ina jin babu manya a gidan ku ko? Duba kasa. Sauka! Saboda rashin mutunci ni ina kan kujera kai ma ka zauna kan kujera. Wannan halin naka ya tabbatar min abin da nake zargi ko nake tunani a kanka to gaskiya ne. Babu manya a gidan ba a gaya ma magana ka ji. To bari in gaya maka, a hira na ƙara ganin ka a gurin yarinya ta saboda na fuskanci kai mai aure sake ne, an aura ma an ƙirga ma aure har 12. In ba ɗan iska ba zai aure 12? In ba ɗan iska ba, kuma ba mutuwa ba sakin su kake yi, barantana a ce mutuwa suke kana kashe su ne. To bari in gaya maka, ni ƴata ba irin wannan yarinyar bace, na ba ta tarbiyya daidai gwargwado kuma ina so ta tafi gidan tarbiyya ne inda za a tarbiyyance ta, ba inda za ta je a wulaƙanta ta ba a zo a ce yarinya ba ta biyayya aure. Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
Baba, dan Allah dan Annabi ka taimaka. Wallahi saboda ita na saki matata.
Ka cuci wata ƴar wani shine ka ni aka cuci ni mata ƴar ko ka cuci ƴar wasu ka saka sake faɗa abin da ka ce. Kan ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, ka ji abin da na gaya ma. Har ma zan ina magana kana magana, to ni ƴaƴana gidan tarbiyya za su, duk yadda na haifa gidan tarbiyya nake kai ta, ba na kai ta inda za ta wulaƙanta mutum ko a wulaƙanta ta, bare a ce an aure ta an sake ta. Aikin banza, aikin wofi. In haka za mu yi mu ma zauna da matan namu haka muke hakura mu zauna da su haka, suna ɓata mana rai muna hakura. In suka yi tafiya sai su yi kwana 7 ba su dawo su ba mu abinci ba, ba za a ba mu ba, sai muna siya a gun mani mai indomi. Wanda yasa kika ga na sallami wancan yaron, na samu labarinsa ne, na bincika mayaudarin yaro ne kuma aure saki ki.
To ni kuma nan da kika gani, na fi so a ce ki auren da in kin tafi sai dai a kai gawaki. Zamana ba auren je kika da ba. Saboda haka ba na son a ce an kai ki guri nan, daga kai ki kwana 2, 3 ko 7 a ce an sallamo ki, ko a ce a ga wata matsala. To wannan dalilin da isa kenan na ce miki ki sallame shi, amma ki je ki nemo duk wanda kika san kin aminta da shi. Dan asali, mutumin arziki, ki kawo shi. Ni kuma Allah da dai kin amince da shi, to za a yi auren nan a gaba. Ina fatan kin gane. Ko da Bashir ne, Allah ya miki albarka. Tashi ki je. Ke yarinya.
To ni da abin da zan ƙara jaddada miki. Kin ga wannan bawan Allah nan da yake zuwa gunki da mahaifinki ya hana ki saurare shi. Mahaifinki na iya matuƙar ƙaunar ki. Ba zai taɓa yadda ki auren da zaki cutu ba. Kin ga wannan bawan Allah aure suke ne da shi. Ina fatan kin gane. Yauwa, kuma mahaifinki iya ƙaunar ki sosai. Saboda haka ki yi masa biyayya.
Insha Allah zan yi abin da mahaifina ya ce. Kuma in Allah da zan ci gaba da mai biyayya a matsayin mahaifi.
Yawwa, to Allah ya miki albarka. Allah ya rufa asiri.
Ka taimaka min, na tuba, kai haƙuri. Ku zan sa babanmu ya baka kuɗi mai yawa ka aure ni ka rufa min asiri.
Ke! Tsaya. Kin gama tsalle-tsallen naki? Kin gama haushin naki? Kama karya? Kin manta lokacin da kika bula min ƙasa ido? Lokacin da ina bin ki kina ya kutar da ni? Sannan yanzu kin gama ihun naki, sannan ki da gare ni ki cin aure ki. Ba na buƙatar ki. Ba na son ki. Ba na son jin numfashin ki. Idanuwata baya son ganin ki. Kuma bari in faɗa miki. Wallahi kanwar ki zan aura.
What? Ƙanwata?
Kanwar ki zan aura.
Ƙanwata?
Yes.
To wallahi baka isa ba.
Ban isa ba ko baki isa ba. Kuma za ki gani. Mu zuba ni da ki. Banza, kin manta lokacin da ina binki kina guduna? Sai yanzu zaki dawo gare ni?
Yanzu ke saboda baki da mutunci, ki rasa saurayin da zaki aura sai saurayin da nake so zan aura. Amma kin bani mamaki. Saboda ko a mafarki aka ce min zaki aikata min haka, wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi sai na aure shi. Ki haka kawai sai mu zauna, ke baki aure shi ba, ni ban aure shi ba?
Haka ma kika ce a matsayina na yakki, ina faɗa kina faɗa, eh?
Yawa, ya kike?
Lafiya ƙalau. Kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Fatan dai kana lafiya.
Lafiya lau. Na ce ba. Ina ga kamata ki samu da lokaci wadda za mu dan fita mu dan yi siye-siye ko? Mu dan fara rage wani abu daga cikin abin da za mu siya. Na sani. Dan yanzu ma maganar da ke mini gaban ki na ɗarɗar. Ko? Na san ba kya fita. Amma haka za ki daure ki samu lokaci wadda za mu riga da mu wannan fita mu je mu so abin da ya kamata daga cikin kayan lefe ko?
To, shikenan.
Yanzu ne ma na riga da na gane ina soyayya gaskiya.
Me ka ce?
A ba wani abu da na ci. Ban ce komai ba.
Ya dai fi. Don wallahi mutum yayi da ni ya gani.
Muna magana.
To masoyata. Yanzu kamar yaushe ke gani?